Madalla, sannu ku da ƙoƙari abokan aiki, wallahi ka ban dariya. Dan hajiya, a yau dai masu sauraro za su ji bambancin guri. Wancan ina samun ka a lambu. Tsuntsaye suna kaɗawa, wani zuba ma na ji ɗan tsinko min 'yan abubuwa. Yau kuma sai aka ce ina zuwa, aka ce ka tafi gida, na ce to sai na biyo ka gidan, ka ce na fiye na ci. Ga kuma na zo gidan na tarar da wani tarin abin rubutu, ban sani ba ko kaddara kake rubuta bana.
To ba saurare, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To alaikum salam.
Kamar yadda kuka sani, wannan baiwa Allah aiki take, in ce miki kuma aiki na Allah, domin duk mutumin da yake so ya ji tarihi dan a kawo gyara ga yanayin yadda abubuwan mu gaba ɗaya sun ji walwale al'amuran aure. To suna ba da gudunmawa 100% daga cikin abin da yasa duk lokacin da ta nemi ta gana da ni nakan iyaka bakin ƙoƙari.
Mm.
Ba zan ce kina naci ba, domin aikin Allah ne wannan.
To,
Sai dai in ce Ubangiji ma Allah ya riko da hannayenku, Allah ya dafa muku, Allah ya sa ku ma ku zauna da mazazzagin ku lafiya, Allah ya raba mu da kaddara irin wannan.
to amin. Mm. To, ah,
So jama'a masu saurare, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To wa alaikum salam.
Kamar yadda kuka sani, Hajiya Baby ta kawo min ziyara har zuwa masauki na inda nake.
Mm. Eh,
Kamar yadda take maganar akwai littattafai da ta da su tari guda.
to,
To littattafai ne ga su nan. Abubuwa ne sai da bincike da nazari, ko ba haka ba?
gaskiya ne ana research ke.
Yauwa, ana research. In ma ba za ka koma makaranta ba, su ya kamata dan abin da ka karanta na baya ka ɗan rinka bin diddigin sa saboda rayuwa.
To, kana saboda rayuwa.
Yauwa, saboda haka barkanki da zuwa.
Gaskiya ne. Mm. To, ina godiya a shirin da ya gabata.
Na'am.
Wasu sun san cewa labarin nan naka mun daɗe muna yi, sai a ce to ya akai muka ƙara dawowa baya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am.
To akwai ɗalibai da aka samu wanda suka ƙara a cikin wannan makaranta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi sa muka ce ya kamata a yi waiwaye a ɗauko irin labaran ku a saka.
Gaskiya ne.
To a nima a irin na binciken da bibiya na gane cewa akwai abubuwa da yawa wanda ba mu taɓa ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, an yi haka.
Wannan ne yasa na yi waya kana Legas, na yi waya kana Shagamu, na yi waya kana da a yi can Ilorin zan bi ka. Tunda dai ka yi min wahala gani.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kuma
To shi sa nace zan dawo da shiri baya saboda in ci gaba da tattauna abin da ya faru da kai.
wannan yasa irin ƙoƙarin ki da bin diddigin abun yasa waya akai akai yasa ni kuma nace in Allah ya dawo da ni ne miki alƙawarin duk yadda za a zuwa dora daga inda aka tsaya.
Mm. To alhamdulillah.
Kuma insha Allah zan ba da haɗin kai 100% ba don komai ba, domin wannan jami'a ta mu makaranta ce mai zaman kanta.
Mm. To alhamdulillah akwai inda muka tsaya, inda aka zo aka baje ta ga abokananka a wannan guri.
Na'am. Wannan an yi haka, baki manta ba.
To daga nan menene ci gaba da faruwa?
Yawwa, to alhamdulillah. A lokacin da muka zo ga abokanena, ga dangina, ga danginta, aka yi zuban ban ƙwarya.
To.
Muka yi da yankin dirkin. Barista ya juya gefe na ya ce da ni, to me zan ce akan wannan al'amar?
Mm.
Na ce to ai ita da ta bijire ta fice, ita ya kamata a tambaye ta me dalilin ta na aikata haka.
Mm.
Ga kunan idan rashin adalci nake mata ko wani abu nake mata ba daidai ba, ko kuma a'a addini ne ba na riko da shi, ko kuma wani abu ne wanda bai dace da addinin musulunci ba, ko kuma a'a tarbiyya ta ce ta sauka daga kan layi, to ga nan sai ku tambaye ta me dalilin da yasa ta kaurace ta fujire har ta bar gida ba tare da mun san inda take ba.
Mm. Mm.
To shine sai aka juya kanta ake mata wa'annan tambayoyi.
Mm.
Ko za ki iya ba mu labarin abin da ya faru tsakanin ke da shi a cikin tambayoyin da ya ba mamaki akwai ɗaya daga cikin wayannan abubuwa.
Mm. To.
A nazarin da muka yi an ko babu, to me dalilin da ya sake kai haka?
Mm.
Ta ce ita tana zaune da ni tsakani da Allah kuma ba za ta yi min rashin adalci ba. Duk irin kyautatawa da zamantakewa da mu'amala na aure daidai gwargwado ina iyaka bakin ƙoƙari na, ta gamsu da wannan.
Mm.
Kawai ita zaman ne ya ishe ta kawai.
Tana son ta huta.
Kawai ita tana so ta ɗan shakata. Da Allah a barta ta ƙara ta.
To kai ba faɗin shaƙatawa ne? Ka san wani lokacin a auren ma sai kaga an zauna da ran.
Kin san in barkono mai yaji ne to fa sai an yi haƙuri.
To.
In aka barbaɗa ma shi a saman ɗan wake ƙwara ɗayan ka sai ka ji ya fita a ranka.
Sai dai ba ta ga mai mai ba.
Ko an taka mun na ga miki aikin san man ma akwai man kwantulura, in ba man kuli kuli ba ne ba zai nauyi ba.
Mm. Mm. To me kana samu man ƙulin?
To kin san yanayi na rayuwa komai na iya kasancewa. Maybe akwai dirkaniya a rayuwar nan.
To ai haka ne.
Ga wannan, ga wannan, ga wannan, ita gari ta abin sama ta ƙasa, abubuwa daga wannan sai wannan.
Duka yana yawa kenan.
To kuma ba kowa ne yake da ƙarfin imanin jarabawa.
Mm.
Wani an jarabce ya ce ga kamar ko sanya ne ba a yi ko wani abu, kuma shine gatan.
Haka.
Eh, domin Allah yana son ka shine ma zai jarabce ka.
Mm.
Mu kuma mun shirya in dai jaraba ce daga Ubangiji, wallahi mun shirya, mun karɓe ta, mun imani da kaddara ko mai kyau ko mara kyau. Da haka ni ban fiye tada hankali na irin wayannan al'amuran ba.
Mm.
Allah yana iya jarabtar bayi gurare daban-daban tana alƙawari ne nashi.
Ya yi alƙawarin sai ya jarabce mu ta inda muka sani ta inda ba mu sani.
Haka ne. Mm.
To shin ya zaka da alƙawarin Allah?
To.
Alƙawarin Allah kuma tabbataccen al'amari. Dan haka miƙa wuya kawai shine nan baby.
Haka. To ni ma na miƙo wuya mu ci gaba.
To Allah ya saka miki da alkhairi ba Allah.
Amin.
Yau wato kamar yadda kika sani aka mata dukkan wa'annan tambayoyi amma ta wanke ni a gaban su kowa sai ji daɗi.
Mm. To.
Cewa to ai ta zama adala tunda har ta wanke ni ta nuna cewa ina iya bakin ƙoƙarin wajen kare mutuncinta da sauran wasu abubuwa kawai da ita auren ne ta yi ritaya ko ba gaskiya ba.
Mm. To.
To an yi ƙoƙari a janyo hankalinta a nusashe ta, ta ce ita fa dawo da ta yi in an ga ta motsa sai da certificate ɗinta na saki ta yi firi.
Na saki. To.
To shine dai muka tsaya muka ɗan dirinkin dirinkin aka ɗan numfasa tunda maganar saki ce al'amari ne babba.
Mm. To. Gaskiya.
Eh, to amma can da na numfasa aka dawo gare ni. To kai na hajiya me zaka ce?
Buga.
Na ce to ni tunda ta riga ta yanke hukunci dama ma'aurata guda biyu ne, in ɗaya ce yana yi yana yi, in ɗaya ce baya yi to baya da zaka yi, tunda aure dai ni ba zan aure kaina ba.
Gaskiya.
Dole dai mace ce abokin rayuwata kuma ta ci laya ta ce ita ba za ta abin nan ba za ta dawo ba, kawai ita ta riga ta kai ƙarshe.
Mm.
Don haka a takaicen takaitawa sai na ce da ita to yanzu abu guda biyu ne. Na farko na gode wa Allah subhanahu wataala da Allah yana da ke hannun iyayenki.
Mm.
Bacci nake da ido ɗaya.
Ciki lafiya baka lafiya.
Yau ina bacci da ido ɗaya, ina cikin tashin hankali.
To.
Domin mai amana na ɗauka. To amana nan take ƙoƙari ta subuce.
To.
Domin an ce ta taho amma bata zo hannuna ba kuma ta kauce. To kaga babu kwanciyar hankali a cikin wannan lamarin.
Mm. Haka ne.
To kuma sai Allah ya manta goma shi sai ga ta zo da kafarta.
To kaga ka.
Kaga wannan ai abin godiya Allah ne.
Mm.
Nace to ina farin ciki na gode Allah subhanahu wataala da Allah ya karkato hankalin da ta dawo. Nace abu kuma na biyu shine kusan cewa akwai yaro na a hannunta.
Mm.
Nace da Allah ya sa tana gidan iyayenta a hannunsu take, to ba makawa zan iya bar mata wannan yaron. Ba don komai ba domin zai zama garkuwa ta tare da ita. Ni zan yi haƙuri har zuwa wani lokaci da Allah zai sa maye gurbi da wata tukun sannan sai in je in karɓo shi.
Mm.
Nace to amma yanzu ba zan iya ba. Za ta bani ɗana? Sai aka ce to ai akwai la'ani ma na aure tun da ita ta nemi saki.
Mm.
Nace ni tsakana da ita ba ta bi na bana banta.
Mm.
Na yafi.
To.
Zaman aure ba zama ne na wasa ba, ko zaman sati ɗaya kuka yi da mace ƙauna ce ta sa ba ƙiyayya ba.
Mm.
Nace ko kaɗan wannan maganar ku bata.
Kai ka ce ba ka so. Mm.
Eh, nace a bar wannan magana, ni dai buri na ta ban yaro na.
Mm.
Sai aka ce to kin ji abin da ya ce, kin yi alƙawarin zaki bashi yaron sa?
To.
Ta ce za ta bar wannan mai sauƙi ne. Nace to ina buƙatar takarda da biro. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, barisa da shi da malam Abba duka akwai birka, amma saboda ba sa son saki bayan Allah yanzu haka ma suna jin mu muna wannan zancen, amma ba su ba da wannan biro da takarda ba.
Suka zauna. Mm.
Amma yarinyar nan cikin ikon Allah kamar an tsikare ta ta yi taraf sai ta miƙe, sai ta miƙe tsaye kawai sai muka ga ta fita, bata dawo ba sai da littafi irin na 'yan makarantar nan mai layi layi na mai lado lado ko mai sanda sanda.
Sai. Mm. Eh.
Sai ga ta zo da shi. Da ta zo sai ta miƙo min da biron. Na zo na zauna ne shiru, na ce ta wannan yarinyar da kanta ta miƙo min takarda. Anya ba asiri, anya ba asiri aka mata ba, formatin aka mata ba, aka mata download.
Abu ya yi abu. Me aka loda mata to?
To ni na sani kin san al'amari na rayuwa baka tare da mutum kuma za a iya loda mishi ko ba gaskiya ba. Kamar tirela ce aka loda mata ka aka sa tamfar ka san me ya ciki, kaga baka san abin da ke ciki ba maybe.
Allah ta ya kamata mu bi ta baga me aka loda mata.
To ai shine din abin ya kai ga ta biyu ko biro takarda na karɓa ne zororo haka, ni ba so ko ba ni ba dole ba, na rasa abin da ke min daɗi.
Eh. To.
Ne dai ƙarfin hali na dake ne ta maza. Allah haka na yago takarda na karɓi takardar nan na zauna. Ce ni wane wane wane, na faɗi sunan abban mu.
Mm.
Na ce ranar watan kaza ga watan kaza da sauransu, duk abin da ya kamata in yi, duk bayanan da na yi, dalilin kaza ya sa na saki matata kaza, ku sani ku shaida waye, amma da Allah ina neman ta yafe mun, ni kan dai daga ɓangare na gashi gashi gashi, cikin tausasawa da kyakkyawan lafazi. Sai na saki.
Kai saki.
Amma da na tashi zan yi saki, a malam Abba yana kusa da ni, sai zungure na kafa, yana dago kai sai ya daga min dan yatsa. Kin gane abin da yake ne?
Alamar ɗaya.
Ɗaya kenan.
Eh.
Kin ga ko baka yi ga makaranta ba aka daga dan yatsa wahid ai guda ɗaya kenan.
Guda ɗaya. Ko mu ce wai. Ya yake na fulatanci?
Sai na kaɗa kai. Sai da wannan sai shi garga.
Eh. Ka sa ba ya riga a suna kusa da mu. Za taimake mu nan gaba.
To ba da ba. To wallahi ya ga wuce sai daga dan yatsa.
Eh.
Da ya daga ƙaramin dan yatsa sai na kaɗa kai kawai.
Alamun na amsa.
Yawwa, to sai na jawo ɗaya sai ne mata ramu ne mata kuri.
To, me kenan?
Eh, Ya a to in aka riga aka ce a yi ɗaya, ai tabbata ɗaya in kai mata kuri ka girmama ta, ka ja layi ɗaya a ciki.
Haƙuri ke nan.
Shi ma ƙarin girma ne. Ka killace ta.
A saki. A saki kenan.
Haka.
To kun yi wani karatun fa.
Na ja sanda ɗaya na killace, na zagaye ne kuri kawai, sai na ce to, na kulle takarda. Na je zan miƙa wa shi Abba ya ba shi ɗan uwanta. Daga nan takarda ta je hannunta, ba sai ta taraf, sai ta miƙe kamar ki kare ta.
To.
Sai ta kai ta kuma.
Akan takarda.
Akan takarda. Ni na ga ikon Allah, baby.
Eh.
Yo, baiwa Allah ba sai ta kama ni kokawa ba.
A nan ɗin?
Kici kici kici, sai ya bani takarda ta kuma ya karɓe min da.
Ah.
Ai wallahi babu wanda ya isa ni za a wucin mutunci da tsinkin arziki, dama kallon ku nake kar.
Ta ce.
Eh, nace to fa an samu ƙarin kaya. Hankali na ya tashi. Ga gaban surukai suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, masu salati na yi, masu abin da zai fito daga bakin sa na yi. Ga nan hannu ta dakuma yaro, nan kuma ta cakume ni.
To.
To a ciki Malam Abba dan gargar ne barista, sai ce wance ta ce na ki wallahi zan kama hannunki in balla ki, babu abin da za a yi, ki saki yaron nan.
Hagu da dama. Ya ce.
Eh, na ce ki saki yaron nan. To da ta tabbatar da cewa ba mutum ne mai wasa ba, babu wargi, sai ta saki yaron, sai ta kuikuye.
Kai kuma to na ne kun rabu.
Yo, kuma za a raba haka kawai babu riba kafa? Ai ya kamata ki ɗan ci mutunci na ko na to me macen.
A
A wallahi.
A.
To duk abubuwan da aka To.
Me halin wata mata? Yawwa, shi da mata da suke kuma ga ta lafiya lau a gida.
Ga ai akwai wata kisa da ta zo ake gaya mana, wani ban Allah yake gaya mana, yake cewa wani malami ne, dan ya haƙuri da Allah dan shiga shi ma dai wannan karatu ne.
Eh.
Wani malami ne, sai matarsa take ta mai wulakanci abubuwa daban-daban, ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya ce da ita, wance, ta ce na'am, ya ce ba makawa yau zan baki takarda ki. Ita ce takarda kuma? Ya ce to wallahi baka gaji halin mahaifinka ba.
Ta ce?
Eh.
Ta.
Sai ta ce, ya ce kamar ya ban gaji mahaifina ba, me mahaifin nawa yake da shi wanda ban gaje shi ba? Ta ce haƙuri.
Ki ci gaba da yi mata kenan.
Sai ta ce, sai ce to in je ku haka ne zan ci gaba da haƙuri, ke ko me gadon mahaifiyar taki? Ta ce wulaƙanci.
A. To ta ci gaba da yi kenan.
Sai ce to zan ci gaba da haƙuri, amma ina neman alfarma, tunda har kin san wulaƙanci ne, to ki kasa ya kaso uku.
To.
Ki riƙe kaso ɗaya, tunda kin san ba za ki rabuwa da shi ba, mu rayu a haka.
A rayu a haka.
To kin ga ashe mace da kake ganin ta karkatacciya ce.
Na'am.
Da ƙashin haƙarƙari aka yi ta, sai mu lallaba a hankali a hankali. Shi yasa wani abun in aka yi mu nakan yin uzuri. Ba komai ne nake fitowa a fito na fito da ni ba. Ko ba Yawwa, to shine aka yi wasan kura da ni.
Wato shi ta kenan ta yi wannan tijara ta
To da aka yi wasan kura da ni.
Ka faɗo?
To ai abun sai wanda ya gani, da na ga dai lalle lalle yarinya za ta kai na ƙasa.
To.
Ni ma fa sai na tabbata.
Ka fi ta girma ne?
A gaskiya a lokacin nan dai kan da ɗan ƙarfi da kuma, amma kin san ai in dai lalacewa kura ai ta fi kare. Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Da na ɗan samu wani ɗan loko loko an yi wanke wanke da su ɗan kwanduna kwanduna.
Ka ji mata.
Da na tattare kawai na hantsila ta a gurin.
To. Ta haɗu da kwanaka.
Sai na fito da gudu saura ka ɗan faɗi. Ina zuwa sun bi min mota a buɗe, sai na afka. Kamar yaƙi fa. Billahi lazi ke kya ce wai irin an kamun harin nan ne yana neman hanya.
Hari ne mana, amma na kaddara. Ko ganganci.
Wallahi tallahi ya billahi haka waya baiwa Allah da muka fito da arbos kika ɗan matsatsi hanyar nan.
Eh.
Amma haka abu ya tako mutanen da arbos, muna zuwa da kyar muka samu muka juya. Muka fita a tsiyace.
Da gudu.
Da gudu. Ba inda muka tsaya. Muna zuwa na samu ƙanƙanin mahaifiyata. Na ce da shi to ga yaron nan an karɓo shi. Amma yaron nan zai zo na ya zuwa ɗan mu ga abin da Allah zai yi abubuwan salafa, saboda na san duk yadda za a za ta tafi gidan. To shi sa muka ba ta kafa. In ta tafi can gidan za a ce ban kai yaron can ba. In ta je can gida can ma za a ce ban je ba. To kin ga mun ba kaga mun ba ta kafa. Yanzu dai yaron ya zauna nan, ya ce to ba matsala. To yarsa ta ɗauke shi ta ci gaba da kulawa da shi da wani abubuwa da sauransu, aka ci gaba da kula da yaro. Ilai kuwa sai na ji kiran waya, babanmu ya kira waya ya ce kana ina ne? Sai na ce ai ina nan Ɗorayi. Ya ce ai matarka ta zo.
To.
Ta zo a firgice a cikin wani yanayi mara kyan gani. Amma ya kuka kare da ita? Ya ce to baba kaji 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 yadda aka yi. Wanda ya sa ban zo ba, bana so mu zo mu kici da ita a gaban ka a zo ta cin mutunci ko ta gaya wata magana ranka ba zai ma daɗi ba.
Sosai.
Shi yasa ka ga mun yi abun mu namu nan na yara. Ba na so ya zanto kun shiga cikin al'amuran suka kamar ko da sa hannunku a ciki. So don haka ya sa na dakata tukun ta gama abin da take yi, kuma sai ya zo in maka bayani da yadda aka yi. Ya ce to dai a yi haƙuri.
Dan Allah ayi haƙuri, ni ba abin da zan ce da kai sai dai kai haƙuri kuma a kula. Na ce ba ma. Da ta je mata wannan ko kwantar mata da hankali da sauransu, ta ɗan yi maganganunta na zafin rai, ta kaɗo kai ta tau.
Mm.
Washe gari sai na ji kira.
To.
Da na ji kira daga kotu.
Kotu?
An kai ƙara, an shigar da ƙarata.
Kai tsaye kenan. Mm.
To da aka shigar da ƙarata aka kira ni a waya. Kai ne wane? Na ce wane wane, to sunana wane. Muna kiran ka daga kotu ta guri kaza.
To.
Muna so da Allah ka yi ƙoƙari ka halatta.
Mm.
Ya son samu ne gobe in Allah ya kai mu da Allah ka daure ka zo.
Na'am.
Sai na ce to amma ku sani ina kan halin tafiya. Har ga Allah Allah ya gani na dan karkace na yi ƙarya.
Ka saki ƙarya.
A to ai dan kare kai ne.
Salo kai.
Kare kai ne.
Eh, ka yi salo.
Saboda shi kansa yaron da aka damu da shi ba da cikakken lafiya. To abin da yasa na dan ce na yi tafiya dan ceto lafiyan yaron.
To. Mm.
Ya mun dan yi zirga-zirga asibitin gani yake damun sa.
Eh, ka ɗan samu yaron dai ya ɗan farfaɗo.
Yau sai na ba da kafa na ce na yi tafiya.
Mm.
To da na ce na yi tafiya cikin ikon Allah suka ce to yaushe zan dawo. To sai na ɗauki sati guda.
To, ka ce za ka dawo.
Sati guda suka ce kayi mana alƙawari sati na yi za ka zo. Na ce in Allah ya so ya da sati zan zo.
Mm.
Wallahi in gaya miki kamun satin nan an kira ni ya so uku.
Kafin satin.
Kira ashe zuwa take da zarar ta je sai kira. Da zarar ta je sai kira.
To. Mm.
Na ce ku yi haƙuri ai sati kuka ɗiba mun kuma har yanzu sati bai ba.
To.
Yanayin aiki ne ku yi haƙuri ina nan zan zo.
Mm.
Ranar satin nan da safin misalin ƙarfe 10 sai na kira.
To.
Malam wani eh to ai yau ne ranar cikin alƙawarin mu. Nace ina sani insha Allah ku jira mu.
Mm.
Yadda ake cikin Allah so da nan da ƙarfe 1 zan zo. To fa muna nan muna jiran ka. Kamun in je anti baby akalla ba ƙasar ba an kira ni miss call ya kai kusan guda 5.
Kafin ka je kotun?
Kamun in je kotu.
To.
Gaggawa ake ina zuwa duk wata shari'a ma aka dakatar da ita.
Ta ku ce a sama.
Kawai tamu ce aka ɗauko fayil ɗin aka buɗe shi. A kai ne wane wane na ce to bismillah shiga ciki ne shiga. Na to da barista
Mm.
to aka shigar da ni kotu aka buɗe fayil ɗin. Yawwa to aka karanto min kesi ɗin. Aka karanta wa alƙali ya karanto mun ya ce abu guda ɗaya abu guda uku ne ake tuhuma ta akan su.
To.
Na saki matata ba bisa ƙa'ida ba.
Mm.
Na farko kenan. Sannan abu na biyu na daki matana.
Mm.
Abu na uku da ake tuhuma ta tana bi na kuɗi.
To.
To ka je abin da ake tuhuma ka akai.
Mm.
Na ce wayannan abubuwa da ake tuhuma a kansu na ce duka ban aikata ko ɗaya ba.
Baka ci kuɗin ba?
Na ce kuɗi dai ba nata ba ne.
Mm.
Kuma da ake magana na da ke ta har ga Allah ne ban da ke ta ba.
Mm.
Domin a kullum mahaifi iyayen musu neman nasiha akan ka zage mace ko ka dake ta gwara ka sauke mata.
Mm.
Saboda idan aka tambaya ka kana dukan mace babu wanda zai ɗauki yarsa ya baka.
Ya baka.
Saboda ba wai an haifa maka jaka ba ne ka je kai ta duka ko ba haka ba.
Mm.
Dan haka wannan gargaɗin ya shiga cikin kunnen mu ranka daɗe ban dake ta ba. Kuma duk ma mutumin da yake duka aure bai san kansa ba gaskiya.
Mm.
Ko ba ka ba ai so ne ya hada baƙi yawa.
Gaskiya.
Sai aka ce da ni to me yasa kuka je kuka karɓi ɗa a hannunta ba tare da yarjewar hukuma ba? Ai alƙali ne ya kamata ya duba yiwuwar cancanta a baka ɗa ko ka a baka.
Ko kar a baka. To.
Ba ku kai da iyayenta za ku je ku yi karfa karfa ku karɓa ɗa ba. Sai na ce ranka daɗe na ce ka gani na farko ba ko ta ka ɗaura auren da yarinyar nan ba.
Gaskiya.
Kuma duk wata shari'a idan ta bar cikin gida to ina ganin kawai dai za a ɗora abin da aka ɗora ne. Domin iyayenmu su suka haife mu kuma su suka san matsalolinmu. Kuma abubuwan nan da aka faro tun daga farkon rayuwa ina ga shi alƙali sai dai a karanta mashi.
Sosai.
Ko ba haka ba su suka san mu suka san su wane ne mu. Don haka ni a tunanina su ya kamata su yi hukunci. Amma tunda ta riga ta kawo na ba ni da inkari akan wannan. Amma dai in an ba ta yaro to fa ba gida ta nufa ba.
Mm.
Ban san inda take ba in na tashi neman yaro na ina zan je in neme shi.
To.
Ban san inda zan je in neme shi ba.
Tunda tafiya za ta yi da shi wataƙila.
Ya ce ba ta da iyaye na ce tana da iyaye amma ba ta tare da su. Ya ce ba ka da tarbiyyar ta ba. Na ce ni ko ne da tarbiyyar ta. Na ce amma ka san ɗan adam yana iya canjawa.
Mm. Canji. Mm.
To gudun wannan nake kada a samu matsala yaro na tarbiyyar shi da tabo. Kuma dole guna zai zo.
Mm.
In ya zo zai shigo cikin al'umma kaga na haifo al'umma wani abu na daban. Maimakon ina neman rahamar Allah kuma ya zanto sanadiyar wannan yaron abu ya zo ya canja.
Mm.
To bana fatan haka. Haƙƙina ne wajibi na ne in ba shi tarbiyya da ilimi.
Mm.
Amma in ya nesa da ni ta zan ba shi wannan?
Babu.
Sai ce to yanzu yara ya suna buƙatar su ga wannan yaron za su duba cancanta in ya dace a baka a baka in ya dace kuma a karɓe a bata a bata.
Sai na ce ranka daɗe, ce na ce to ni fa ba wai ja nake da ku ba, kuma rigima nake nema da hukuma ba, domin hukuma mahaifiyar kowa ce. Kuma muna biyayya ga dukkanin hukuncin da za a, amma ranka daɗe, to ni fa da na riga na ce ashhadu an la ilaha illallah, na riga na baro gida. Ko ni ko kuma yaron, in ta kama abin nan koma gida abin ni, amma dai ni na sadaukar da rayuwata akan yaron nan. Sai ce kana nufin dai ba za ka kawo yaro ba? Wani ce gaskiya ranka daɗe, abin da nake gani kenan. Ya ce karfa kamanci zan fa ɗaure ka. Nace ƙwarai da gaske ni ko san haka eh, shi sa ma na hiriyo na to. Sai ya girgiza kai ya ce kai, auren nan ma fa da kai sakin nan fa bai masa ku ba. Sai ni shiru. Ko a ga maka dalilin? Yace eh. Sai ce ya yi wannan biyu na zan dalakatun mun nasa faɗan liquhunna li idatihinna fa asul idda wa taqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa an yatina bi fahishatin mubayyana.
In ji
Wa tilka hududullah, in ji alƙali. Kin ji yanda shi alƙali ya faɗa kenan.
To ai kuma ga shi na ga ana ɗaga min hannu.
To shi kenan, mu ma sai mu ɗaga musu hannun.
To a abokan aiki na barku da masu sauraro.